Sai na ji kamar duk na fi kowa. Ƙarshe dai Annabi kawai sai ya ɗauko kayan nan da ya fatauci da su, wannan rawanin da kwarjallan nan da wannan mayafin nasa mai faci guda biyu, ɗaya a gaba ɗaya a baya. Annabi ya yafa, ya ɗauko takalminsa ya sa. Annabi ya ce, "Maisara, mu je." Annabi alaihi salatu wasalam yana zuwa ya zauna a ainihin tsakiyar su Abu Ɗalib. Ga Abu Ɗalib, ga Abbas, ga Annabi, ga Hamza, ga ‘'yan uwan mahaifinsa sun kewaye Annabi. Sai ga mai shela ya zo yana shela, yana cewa, "Ya ku taron ɗaurin auren nan, wanda ya fi kowa ƙamshi a nan shine mijin Khadija." To fa sai aka fara sansane sansane, wannan ya sansana wannan, wannan ya ce sansana ni, wannan haka fa. Abajal ya ce, "Asi, ɗan sansana ni ka ji." Asi ya sansana Abajal ya ce, "Ya Amr ibn Hisham, ai in dai magana ake ta ƙamshi, to kai ne a mijin Khadija." Wannan tasa sai ga mai shela na biyu ya zo, yana zuwa ya ce, "Ya ku taron ɗaurin auren nan, wanda ya fi kowa kyau a nan shine mijin Khadija." Nan da nan sai fa kallo ya koma sama, wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wannan. Abajal ya ce, "Ya Asi ɗan Wa'ile, kalle ni ka kalli Abu Sufyan, ka ga wa ya fi kowa kyau." Asi ya kalli Abajal, ya kalli ainihin Abu Sufyan, ya ce, "Haba ya Amr ibn Hisham, ai ka fi Abu Sufyan kyau." Ya ce, "To kalle ni ka kalli Hirikala sarkin ƙasar Rum, ka gani da shi wa ya fi kowa, wa ya fi wani kyau." Asi ya kalle shi, ya kalli sarkin ƙasar Rum, ya ce, "Haba Amr ibn Hisham, shi fa ba Yahudi ne, ka fi Abu Sufyan sarkin Maka Balarabe kyau, ballantana wancan ba Yahuda." Ya ce, "To ya Asi, kalle ni ka kalli ɗan gidan Abdullahi, duk da dai shi matashi ne, bai cika shekara 40 ya cika gwarzantakarsa ba, har yanzu da sauransa, amma kalle ni ka kalle shi ka ga wa fi kowa kyau. Amma idan ka kalle ni ka kalle shi, ya zama da ni ne ƙarshen kalla, sai kai hukunci." Asi ya kalli Annabi, ya kalli Aba Jahal, ya kalli Annabi, ya kalli Aba Jahal, ya ce, "Wai ya Amr ibn Hisham, ai idan ɗan gidan Abdullahi bai fi ka kyau ba, to kai ma ba za ka fi shi kyau ba, ma'ana za ku yi kan kan kan." Sai ce, "Kai da Allah, idan ka bai da matsala, yana da matsala. Kai ina Walidi?" Ya ce, "Gani." "Kalle ne ka kalli ɗan gidan Abdullahi, ka ga wa ya fi wani kyau." Aba a Walid ibn Mughira ya kalli Aba Jahal, ya kalli Annabi alaihi salatu wasalam, ya ce, "Wai ya Amru ibn Hisham, ai idan ma ɗan gidan Abdullahi zai fi ka kyau da ɗan kaɗan," ya ce kaf, ya ce, "Ai gwara ma Asi ma kai a kanka." A taƙaice Aba Jahal da ya kalli ta kowace fuska ba zai kamo Annabi ba. Ai Aba Jahal kawai sai ya zara takobi, sai ya karci ƙasa. Hamza yana rumfar Hashimawa Ƙuraishawa, ya ga Abajal ya zara takobi ya kirci ƙasa, kawai sai ya taso, sai ya zo, sai ya riƙe hannun Aba Jahal da takobin, ya ce, "Kaga abin da zan gaya ma, kar ka tayar mana da fitina ana." Sai Abajal ya ce, "Fitina zan ta?" Ya ce, "Fitina za ka tayar mana. Ka zara takobi, ka karci ƙasa, kowa nan akwai takobi a jikinsa, yanzu nan yaƙi fitina sai ta afku. To ina mai jama kunne, mutuƙar ka haifar mana da fitina a wannan ɗaurin auren, daga yau an daina taron ɗaurin aure a gidanku. Idan babu taron ɗaurin aure, an daina taron suna a gidanku. Idan babu taron suna, an daina taron kai gawa jana'iza a gidanku. Idan babu jana'iza a gidanku, an daina walima a gidanku. Idan babu walima, kun daina zaman lafiya a gidanku, mutuƙar ka haifar mana da fitina a nan." To jin haka, Abajal sai mai da takobinsa. Ana wannan hali sai ga mahaifin Asida Khadija ya taho a doki a guje a guje, yana zuwa ya ce, "Ya ku taron ɗaurin auren nan, wannan ‘'yata wa Khadija ‘'yata ce, don haka ni zan aurar da ita, na fasa, ba za a ɗaura auren ba." Yo kuma ba sai aka fara tunanin to me yake faruwa. Maisara a guje sai wajen Khadija, "Ya Khadija, Kin ji halin da yake faruwa. Nan da nan Khadija ta ce, to na san matsalar. Ta shiga ɗaki, ta ɗauki buhu na algarara, ta zuba ainihin dinariya, ta rufe bakinta, ta ce, ya Maisara, ka ɗauki wannan dinariyar ka je wajen Abu Ɗalib, ka ce ya samu mahaifina Huwailadu, ka ce ya lallaɓa shi, ya lallaɓa shi, kada su yi rigima, kada ya yadda a yi rigima, ya buɗa ya ba shi wannan dinariya. Na san wannan ita ce matsala. Nan da nan Maisara ya zo ya samu Abu Ɗalib, ya ce ga wannan saƙo in ji Khadija. Ainihin Abu Ɗalib ya karɓa ya ɗora a kan doki ya tinkari Huwailadu. Huwailadu ya zara takobi ya ce, ya Abu Ɗalib, kar ka matso nan, in za ka matso nan zare takobi. Ya ce, a'a Huwailadu, ai mu da kai ba faɗa ba yaƙi, ai mun zama surukan juna, ai ko ba wani abu ɗan tsaya, saƙo ne na kama. Ya ce, a'a, ba wani saƙo da za ka bani. Ya ce, tsaya mana, ɗan karɓi nan ka gani. Ya ce, me kuke da shi wanda za ku bani? Sai ainihin Abu Ɗalib ya ce, ba mu da abin da za mu baka, amma ɗan yi haƙuri, zo ka gani. Kai sai da dokin Abu Ɗalib ya dunguri dokin Kuwailadu, ai kawai sai ya buɗe bakin wannan buhun algarara, ya ce, Huwailadu, ɗan leƙo. Ya leƙa ya ga zallan dinariya, ya ce, ɗan sa hannu ka hautsina. Ya sa hannu ya hautsina, ya ga tun daga sama har ƙasan buhun dinariya ce. Sai Abu Ɗalib ya ce, karɓi. Kuwailadu da ya karɓa ya ɗora a gaban dokin, sai ya ce, wai Kuwailadu, ni fa yanzu ban ga ɗan gidan Abdullahi, ni wa ina angon nan yake? Ni fa ban gan shi ba. Ka san kuɗi malam suna tasiri. Ai Huwailadu da ya shaƙe buhun algararan nan na dinariya, ya ce, kai, ina Abdullahi? Ya ce, gani. Ya ce, zan tafi gida, duk yadda za a yi auren nan a ɗaura shi, kada a sake a tashi daga nan ba a ɗaura auren nan ba. Ni zan tafi gida, duk yadda ake ciki a same ni a gida. To a taƙaice dai in datse, aka ɗaura auren Annabi alaihi salatu wassalam da Asayida Khadija, saboda abin da yawa da yawa a cikin matan manzan Allah ita ce fata ɗaya wacce muka ɗauka a mata 23 da Annabi ya aura. To kada mu cinye lokacin, dole sai dai a daddatse a daddatse. A taƙaice in datse, an ɗaura auren Annabi alaihi salatu wasalam da Asayida Khadija. Asayida Khadija ita ce mata ta ɗaya a cikin matan manzon Allah, kuma ita ce mace wacce ta haifa wa Annabi alaihi salatu wasalam ‘'ya'ya guda shida. ‘'Ya'yan Annabi guda bakwai ne rak, amma guda shida Asayida Khadija ita ta haife su, guda ɗaya na wajen Mariyatul Kifdiya, ita ce ta haife shi, amma duka ‘'ya'ya shida ita ta haifa wa manzon Allah. Kuma Asayida Khadija wato ita ce wacce ta ƙaunaci Annabi, ta ɗau dukiyarta ta ba wa Annabi a lokacin da kowa ya hana Annabi, ita ta bashi. Lokacin da aka ƙi Annabi, ita ta so shi. Lokacin da aka yi wa Annabi kaza, ita ce ta tsaya tsayin daka. Kuma ita ce farkon wacce ta fara imani da manzon Allah, domin lokacin da mala'ika Jibril ya fara zuwa manzon Allah kogon Hira, Annabi da ya ga Jibril, ai Annabi yana zuwa gida, wa ya fara bawa labari? A sai da Khadija. Yana gaya mata ce, kai, masha Allah, ina kwaɗayin ka zama kai ne annabin ƙarshen wannan zamani, domin kana da gaskiya, kana da amana, ga zumunci, ga mutunci, ga karamci, ga adalci, ga amana, ga cika alkawari, ga gaskiya, ga ɗaukar nauyin wanda bai isa ya ɗauki nauyin kansa da kansa ba. A sai da Khadija take gaya wa manzon Allah wannan. Don haka a sai da Khadija ita ce farkon wacce ta fara imani da manzon Allah a duk duniyar nan baki ɗaya. Kuma sai da Khadija ta hidimta wa Annabi, ta tsaya tsayin daka, kai har lokacin da Asayida Khadija ta yi wafati, ta yi wafati a Makka kafin a yi hijira zuwa Madina. Asayida Khadija ta yi wafati. Kuma Asayida Khadija ta yi wafati tana da shekara 56 a rayuwarta ta yi wafati. Yaddar Allah da rahamar Allah su ƙara tabbata ga Asayida Khadija. To don haka Asayida Khadija matar Annabi ce alaihi salatu wassalam. Kuma Annabi alaihi salatu wassalam Lokacin da ya auri Asayida Khadija, har ta wafati, Annabi bai mata kishiya ba. Annabi bai wa Asayida Khadija kishiya ba. Sai bayan wafatin Annabi, Annabi alaihi salatu wasalam kuma ya auri duka ragowar matekunsa baki ɗaya. Amma lokacin da Asayida Khadija tana nan, Annabi bai mata kishiya ba. Annabi yana ganin girman Asayida Khadija, Annabi yana son Asayida Khadija. To ina ganin anan za mu kwana. A zama na gaba, in Allah subhanahu ta'ala ya yarda, sai mu ɗauki tarihin Asayida Saudat. Ita ce mata ta biyu a jerin matan Annabi alaihi salatu wassalam. To haka dai za mu.